Abin da ya faru a baya shine bayan ita Upper Sharia Court Bichi ta yi umarni da a kama shi, shi Ado Isa Gwanja kenan, sai garzo ita State Higher Court number 5 ya nemi oda kan cewa kada a kama shi. To ka san ita kotu uwa ce ta kowa, in ka zo da ƙorafinka dole kotu ta saurare ka. Bacin ta saurare shi, ta aminta da ƙorafin shi, ta yi umarni ga hukumar 'yan sanda da mu kada mu kama shi, mu ƙyale shi har sai an gama bin sawun shari'a. So kamar yadda Bahaushe yake cewa komi girman gona akwai kunyan ƙarshe, yau kunyan ƙarshen shine sai ya zo, sai kotu sai ta yi hukunci. Da ta yi hukunci sai ta yi watsi da odar ta ta fari kan cewa ta janye odar, ta janye wato ma'anar umarnin hana kama shi wanda ta yi a baya, ta aminta wato a kama shi kenan. Kaga ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma ta aminta kan cewa wannan waƙoƙin nan guda biyu a Sosa da Cas ba a yi sansarin ɗinsu ba. Lalle lalle a je a yi binciken 'yan sanda, sannan kuma ba a tace su ba, sannan kuma a tace su.
Ma'ana kenan ba a tace su
Shi yasa aka ga umarnin kotun ma ta haɗa har da censorship, dole sai an tantance wannan waƙoƙin ko an tace su a hukumar a censorship kenan, sannan za a ci gaba da yin da su.
amfani
So akan haka kotu sai ta umarni ta haramta mishi yin wannan waƙar, bin wannan waƙar a duk wani taro wanda ya haɗa na biki, na gala ko ma wani iri.
Kenan duk inda ya je wajen wasa ko gidan biki da aka gayyace shi, wannan waƙa specific guda biyu
ba zai yi su ba, haramun ne a kansa yayi wannan waƙoƙin nan, domin akwai takaddama a kansu har sai an gama binciken 'yan sanda, har sai censorship ta gama binciken su, ta ba da izini ko akasin haka akan wannan waƙoƙin guda biyu. So wannan shine. Kuma abin jin daɗi, ita kotun ta ci gaba da bayani a cikin hukuncin ta kan cewa ba yana nufin kana da right na faɗan albarkacin bakinka bane ba ka zo misali ka ci mutunci mai mutunci, ka zagi wanda kake so, ko ka faɗi wani kalamai wanda ya ci karo da al'adun mutane, ko wanda ya saɓa wa ma ita kanta tarbiyyar islamiyya, ba daidai ba ne ba. Wanda muna cikin wani yanayi wanda ba mu da wani gari da wuce Kano, ba mu da wani addini da wuce addinin Islama, kuma dole ne akwai haƙƙi a kanmu mu yi ƙoƙari mu ga mun ba da kariya ko kula akan addinin mu da jihar Kano gabaki ɗaya. So kuskure ne afuwan mutum ya zo ya zagi sarkin mu, ya zagi gwamnan mu da duk wasu manya-manyan mutane masu daraja, ka zo ka zage su a matsayin wai kai kana waƙa. Ba daga gari ka zo ba, ka zo daga wani ƙauye, ka zo garin mutane, ka ci mutuncin al'adunsu da sarakunansu da shugabanninsu. So wannan abubuwa ne wanda ita kotu ta haska mana a hukuncin ta kan cewa duk ba daidai bane ba, kuskure ne, ko muna bin abubuwan a hankali a hankali za a zo inda muke niyyar zuwa insha Allah.
Akwai batu da ake yi na cewa an haramta masa yin waƙa. Menene gaskiya wannan magana?
Eh, ba za ka haramta wa mutum sana'arsa ba. Ba a haramta wa Ado Isa Gwanja waƙa ba, haramta wa kowa waƙa ba. Asali ma abubuwa ne wanda ake buƙatar su, musamman yanayin yanda ƙasa take a ciki yanzu, ba a sana'a da makamantansu. Sana'a ce domin ba shi kaɗai yake ci ba, akwai jama'a da dama waɗanda suke ci a tattare da shi. To kaga abu ne wanda yake mai kyau. To amma matsalar inda take shine yayin da aka zo zartar da wannan waƙoƙin, shine anan matsalar take.
Kenan kotu ta zartar da hukunci ne akan iya waƙoƙi guda biyu.
Guda biyu.
Ba da kuma sauran waƙoƙinsa ba.
Yawwa, sannan kuma bacin haka guda biyu da kuma duk wata waƙa da zai yi ta nan gaba, wajibi ne dole dole sai an je an tantance ta, ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma wajibi ne ba za ka yi waƙar da ta ci karo da tarbiyyar islamiyya ba. Wannan shine abubuwa masu muhimmanci a hukuncin Kwarai da gaske, wannan shine abubuwa masu matuƙar muhimmanci a hukuncin da ta yi, wanda kuma dole sai an kula da su.
harshe kenan. A ƙarshe, da wani saƙo barista zai rufe?
To a ƙarshe muna kira ga duk wani misali sojan baka ko wani mawaƙi ko wanda yake cin abinci da baki. Shi bakin nan abu ne mai matuƙar hatsari ko mai matuƙar muhimmanci. Ya kasance duk abin da mutum zai ringa faɗa ya faɗe shi a bisa doron doka. In za ka yi waƙa, ka yi waƙa ka bisa doron doka da ƙa'ida. Ka kiyaye mutane addininsu, yana da matuƙar muhimmanci. Ka kiyaye mutane kyawawan al'adunsu, abubuwa ne wannan masu muhimmanci. So muna kira ga duk wanda yake da da'awa kan cewa yana da dama albarkacin bakin shi ya faɗi da abin da ke so, to wannan kuskure ne gaskiya. Kuma gashi yanzu kotu ta tabbatar mana da haka, kuma za mu ta ci gaba da bin haka har jama'a su gane, su dawo layi kan cewa kuskure ne, ba daidai bane ba ka zo yayin da za ka faɗi albarkacin bakinka ka taɓa addinin mutane ko tarbiyya islamiyya ko kyakkyawan al'adun jama'a ko ka ci mutunci mai mutunci da makamantansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.